Allah subhanahu wata'ala ya yi, in dai mutum ne, to sun fi kowa daraja. Kuma har yanzu duk ba Yahudi haka yake gani, har suna ganin cewa a lahira ma kayansu ne. Ma'ana mun san ai sun faɗa, wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Sai suka kawo shi dan lam ta nahiya. Malamai sun ce an kawo lan a nahawu da ya ƙarami dai haka, ban ce nahawun da ya yi nisa irin su nahawul wadi haka. To duk inda lan ta zo, lan ta kore abu ne, har abada ba zai yi ba. Sai dai in nahawu yayi girma can gaba tana iya canza, don ba ta abidi ba ce, amma ba wai ko ne wuri ba ne. Amma duk inda haka an kawo lan, ba lam ba, ma'ana lam da nun aran, ba lam da min arab ba. Lam da min aran za a iya canzawa, amma lan da nu aran, to in dai ƙaramin nahawu ne, duk abin da ka ji an faɗe shi to an kore ne abin da ba zai ta, in an ka ce an ba zai yi, to ba zai yi ba ne. Sai suka ce wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Haƙiƙa ba mai shiga aljanna sai mutumin da ya kasance ba yahude ne ko nasara. Kaga sun keɓe kawunan su, sun ɗauka kenan su kaɗai ne mutanen kirki, in ba su ba wani. Amma ai dama sun faɗa, suka ce wa qalatul yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu qul falima yu'adhibukum bal antum. Suka ce to ai su abna'ullahi, su ƴaƴan Allah ne ma gaba ɗaya, wal iyazu billahi, kuma su masoya ne. Kaga ko da ba su kawo kalmar su masoya ba, suka ce su ƴaƴan Allah ne, to haƙiƙa kenan su masoya ne. Don haƙiƙa ɗa, ma'ana tsakanin mahaifi da wanda aka haifa, an san akwai wata irin maƙiyya ta ba ma soyayya kawai ordinary ba, ta laɗafa wadda ta wuce komai. An san dai soyayya adifa tana da soyayya, ita soyayya ce wadda ta ma wuce soyayya hankali. Muna faɗa ita soyayya hankali, to soyayya ce wadda malami yana makaranta, muƙaddarta ma makarantar boko an yi samun irin wannan. Za ka ga a makarantar boko malami yana koyar da, akwai 'ya'yan musulmai, akwai 'ya'yan kiristoci, akwai 'ya'yan pagan, ko wanda ba su da addini gaba ɗaya. To a nan shi a gurin malami bai damu da ɗanɗan wannan ɗanɗan imam ba ne ko ɗanɗan fasto ba ne, a'a, wanda duk ya fi ƙoƙari a makaranta, to sai ga malami ya fi son shi, a bashi monitor ko boy da sauransu dai haka. Kaga ana yawan mu'amala da shi, saboda a yanzu ba wai a'a nasaba shi ta jawo mai soyayya ba, a'a, ma'ana ƙoƙarin shi. To ita kuma muna faɗin cewa soyayya ta mahaifi, musamman uwa, ita soyayya ce wadda ba soyayya hankali ba. Shi ita uwa, ɗanta komai lalacewar shi, mun sha yawan faɗa, ko da ko sata yake a biyo shi ana dukan shi, har yanzu dai tana son abunta. Kaga ita soyayya ce wadda ba ta hankali ba. Shi kuma mutum yana son mutum soyayya hankali. Ɗan makwacinka ne yana da nagarta, in ka taso ya tarbe ka, baba sama baba ƙasa, ya karɓan ma kaya a je gida, ka yi magana, ka tsawatar, ya ji ka. To sai haka kana son shi kila fiye da wanda ma wani ɗan ɗan ƙaninka ko ɗan ɗan yayanka wanda bai da wannan tarbiyya. Haka wannan ita soyayya ce ta hankali. To shi ta suka ce a nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ƴaƴan Allah ne kuma mu masoyan shi ne. Suka kawo wannan abubuwan guda biyu. Shi sa can suka ce to ai tuna haka ne kuwa, lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Haƙiƙa to tunda mu ƴaƴan shi ne kuma masoyan shi ne, to lalle ko ba mai shiga aljanna sai ya kasance ire-iren mu, ma'ana Yahudawa ko kuma Nasara. To sun gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka, sai ya ce to tunda haka ne, duniyan nan a lahiran nan taku ce. An san duk daɗin da mutum ya ji a duniya, ko ne irin jin daɗi ne, to wannan minus ne, kamar ma ba jin daɗi ba ne zuwa ga abin da Allah lahira. Duk abin da ka ga mutum ya, in dai ma'ana makusanci ne ga Allah subhanahu wataala, komai dukiyar da ya samu, komai mukaddarta irin su Annabi Ibrahim wanda suke mahi dukiya cikin annabawa, irin su Sulaiman mahi mulki cikin annabawa, to duk abin da haka sun yi, duk wannan mulkin da haka sun yi, a'a, sai ka je lahira. Wa iza ra'aita summa ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Lokacin in ka zo lahira tuni za ka ga mulki wanda hi wannan mulkin na duniya. To tunda haka ne, kamar ai musu tahaddi ne, challenging, present challenging. Tunda ku haka ne, to shikenan. Al in kana lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi, to fatamannal mauta. Kun ce ku dai gidan duniya, ma'ana da lahira, a naku ne ku kadai, ku Allah keɓe ma, in bayan ku ba wasu, ba wasu mutane, iya ku kadai ne. To tunda kun ce haka ne, to mu je lahira. Ba san ku ana fahimta ba. Kila yanzu mutum kuna rigima da shi, yana tunanin za ku je wajen DPO ko wajen police haka, ko ne iri da haka, ko alkali.
To saboda shi ya ɗaurin gindi, har yake cewa ina za ka ce in dai a wajen hukuma ne mu je, ai ina da hanya, wannan ma yayana ne ko suruki. An san dai kila ma yayanka ya hi kila ya kauda kai akan laifinka ya hukunta ka irin siriki wanda ka aure yarsa. To siriki wanda ka aure yarsa, in Allah ya nufa, in ka ga shine alƙali a kotu ko kuma kowane irin hukunci ka ga har ya maka hukunci, to haƙiƙa in dai ba adali ba ne sosai, to yadi ba wata hanya da zai kauce, haƙiƙa cancanci ai maka wannan. To sai kake kurin cewa in dai tunda mu tahi, to tunda ka ce mu tahi can ne, to mu je mana. Sun ce haƙiƙa lahira wurin su ne. Sai manzo Allah ce to haka ne, ce to fatamannal maut akan nan, ya ce qul in kana lakum darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi, in dai haka ne to mu tahi a lahira. Amma saboda Allah ya tabbatar ba Yahude ya san ƙarya yake yi, ba da daɗewa ba Allah ya nuna mana a duniya ba wanda yake son rayuwa irin ba Yahude, baya son mutuwa. Ko yanzu duk masu za kasuwar ƙauye, ka san sani yanzu da zaka ci tsohon mota ta buge ta, ma'ana wannan yaren, to kila har abada, kila in dai customer kace zai yi wahala dai wannan satar ta sai kayanka, kuma kila ta ɗauko abin duka ta dake ka, ta zage ka, ta maka me, saboda menene? Su ba su yarda da mutuwa ba. Ashe ko kaga kenan sun san abin za su samu a can lahira. Tunda bambanci mu musulmai da su, shi musulmi saboda imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce je nan zaka mutu, wallahi za a yarda. Hadisi a Bukhari, wani sahabi ya zo ta mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ina jin hadisin ko Anas ne ko hadisin Abu Huraira, ya ce ya Rasulullahi, ara'aita in qataltu fa aina ana? Shin yanzu ya Rasulullahi, kana kallo yanzu ana gani yanzu in aka kashe ina zan je? Sai ce kai, anta fil janna. Mai hadisi ya ce fa alqat tamratu kunna fi yadihi fa qatala an-nas hatta qutila. Yace sahabi manzon Allah gaya mai ya bashi certificate, ya ce haƙiƙa da za ka je wurin yaƙi na aka ka, wallahi aljanna kai. Bawan Allah saboda yaƙini da imani, shine bambancin imani da komai. Mutunan fa alqat tamratu kunna fi yadihi, yana riƙe da dabino zai ci. Ka zai san dabino dai bakin girman shi da girman ɗan yatsa. To sai ya ga kan dan ya canya dabinon nan, ai an yi wata doguwar rayuwa a duniya. Ai tunda dai ka ce aljanna ne manzo Allah, to ai canye dabino ma nawa kawai, sai bai tsaya ya canye dabino ba. Kila in ne sai ce to bari in je in yi ban kwana da iyali, ko in je in yi ban kwana da ƴan uwa, ko in shirya wannan, ko in shirya gobe zan mutu. A'a, a nan ɗin kawai kawai ya yadda dabino kawai shiga yaƙi. Ka ji fa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga su suna da certificate na cewa sun tabbatar ita mutuwa a'a, fal mautu la yadurru qamman sa'ada an Ibrahim, bal huwa rahatan liman qarrashada. Ita mutuwa ba ta cutar da wanda Allah ya wa rabon gidan lahira, bal huwa rahatun liman qarrashada. Ita mutuwa ai hutu, kaji an ka je ta'aziyya sai a ce Allah ya sa mutuwa hutu ce, Allah sa wani ya huta. Ai rahatun liman qarrashada, haƙiƙa ita mutuwa hutu ce ga wanda Allah ya shirye sa. To amma da suke sun tabbatar da ba haka ba ne, ashe wannan abun ba gaskiya ba ne. Ga mu je gaba. Walan
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Walan ne wala cikin suratul Juma'a ne. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Nan kuma sai suka kama kawo walan din, saboda shi wannan walan din can ai sun ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, suka yi amfani da lan. Shi kuma Allah saboda ya tabbatar mana mu musulmai da ma already an rige mun sani, mun imani da wannan. Shi ma wannan kalmar na lan nahiya da suka kawo, shi ma Allah sai ya kawo ta shi ma lan nahiya. To walan yatamannahum abadan bima qaddamatan aydihim wallahu alimun bizalim, ya zo da wala a suratul Juma'a. Tunda kun ce haƙiƙa ba mai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahudi ko ba Nasare, to mu je lahira. To sai suka kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a daidai lokacin da yake maganan nan, a hadisi ya inganta, ya ce da za su ce sun yarda su mutu, manzon Allah ce wallahi da ya wanda a cikin bakin kafiri kan dan ya haɗa shi shine zai zama sanadiyar mutuwar shi. Manzon Allah ya faɗa. Kuma ko yanzu maganar ba ƙariya ta yi ba, ko yanzu ba Yahuda kuka yi mubahala da shi aka ce haka, ya ce to ya yadda ya mutu, wallahi zai tayi. Hadisi ne manzo Allah ya rige ya faɗa, ya ce wallahi da sun ce to mun yadda mu tahi din, wallahi da za su tahi. Amma ina, Ai sun sani, walan yatamannahum abadan bima qaddamatan aydihim, ba za su taɓa yadda su mutu ba. Kamar an tambayi Allah, Allah saboda yin ba su son su mutu? Ya ce a bima qaddamat aydihim, ai saboda abin da suka san sun yi na cuta, na kashe annabawa, na cutar da musulmai, na duk abin da suka yi na ɓanna, na haɗa Allah da wani, na menene. To wannan abin ne yasa ba za su son su mutu ba. Saboda mi? Ai da ma a lahira can ne gidan sakamako. A suratul Juma'a ko ta fitan mana su duka ƙarara, ta ce menene? Masalul lazina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathali himari yahmilu asfara, bi'sa masalul qaumi lazina kazzabu bi ayatillah, wallahu la yahdi qaumaz zalimin. Qul ya ayyuhal lazina hadu in za'antum annakum awliya'u lillahi min duni nasi fatamannal mauta in kuntum sadiqin, wa la yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, wallahu alimun bizalimin. Qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. A wannan ayoyi na cikin suratul Juma'a shine Allah yake gaya maka cewa a'a, ai su Yahudawa wannan attaurar da aka ba su ba wai shine shiriyar su ba, saboda da sun karɓe ta a matsayin ma'ana manual ɗin rayuwa, wanda dama shi an san manual, kowa san abin da gade su alhaji ne, mutum zai taya so mota sai a bashi manual ya karanta, ga irin ta yadda zai yi da ita, ga irin yadda zai zuba mata mai, kila mai kala kaza take so, ba ta son kala kaza, ba ta buƙata a take ta nan ba kaza, ba ta buƙata a ɗauki lokaci kaza ba a yi juye ba. Shine matsalar manual. To haka shi ma Alƙur'ani yake gare mu, ka bi kaza shine abin da Allah ya ce, ka bar kaza abin da Allah ya haranta. Haka ita ma Attaura a gurin su, Attaura ko yi kaza, ita ma tana da hukunce hukunce, kai ta ma fi Alƙur'ani, saboda an ci tana da aya miliyan ne ko wacce sura 1000, ko wacce sura tana da aya 1000. Kaga sun yi ma'ana ta fi Alƙur'ani yawa. Sai da shi Alƙur'ani ya fi ta daraja saboda an sauke mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita. Yace masalahul ladzina humilat tawrata, misalin waɗannan da aka ba Attaura, watakila waɗanda suka haddace da waɗanda ba su haddace ba, da suka karanci rabi, dukkaninsu kamasalil himari yahmilu asfara, bisa masal qaumil ladzina kazzabu bi ayatillah. Ai misalin su kamar misalin jaki. Ka kalla fa, ko yanzu kuma malamai suka ce duk malamin da ya san Allah, afwan, ya san ilimi doko, saboda ilimi in mutum ya san Allah ba zai saba ma Allah ba, ko wanda ya san Allah ba zai saba ma Allah ba. Haƙiƙa wanda dai ya san ilimi, sanin ilimi daban, sanin ma'ana sanin Allah daban. Ga can a suratul Yusuf menene yake cewa? Kalmar da Annabi Yusuf yake faɗi cewa, yake cewa a'a, sijin ahabba ilaina mimma yad'unani ilaihi wa in lam tasar anni hunna wa in lam tasar anni kaidahunna asbu ilaihinna akun min aljahilin. Yake cewa haƙiƙa ya Allah, ka kauda ni daga abin da take son ta ɗora ni akan shi. Ya Allah, in dai ba haka ba, na zaɓi a kai ni kurkuku da in aikata laifi. Saboda ni ai aikata maka laifi ɗabi'a ce ta jahilai, ba ana niyyar ɗabi'a wanda bai san karatu wannan na baki ba, a'a, ɗabi'a ce wanda bai san Allah subhanahu wata'ala ba. Ga can inda Annabi Musa har yanzu yake cewa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, an tazbahu baqara. Suka ce qalu atattakizuna huzua, qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Hakika kaga ashe su a gurin annabawa sabon Allah kawai jahilci ne. Wanda bai san Allah ba shine yake sabon Allah. Ma'ana wanda ya san Allah sani na hakika, hakika ba zai sabi Allah ba. To wannan kalmar jahilci din, to shine ma gane cewa a'a, ashe kamar jakuna, jaki ko da zaka ɗoro mai littafi 1000 ya tashi ba ruwansa, bai ma san inda zai je da su ba, kuma bai san abin da ake yi da su ba. Kila zaka aje mai karan dawa sun yi mai duk wannan abin. To amma kaga a gani gashi a saman shi, amma baya da wani amfani gare shi. To a ayata qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'antum, ma'ana za'ama kamar abin da mutum yake ikirari, amma za'ama na ƙarya, kana ikirarin abu ba na gaskiya ba. Wannan raya wanda suke na ƙarya, in za'antum annakum awliya'u lillahi, in har kuna cewa ku masoyan Allah ne, an ce awliya'ullahi, an san mutumin da ya haƙƙaƙa duk wasu abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa shine awliya'ullah. Kowanne zai iya zama waliyin Allah matuƙar ka bi Allah. Ala inna awliya'ullahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna.
Wani irin mutane ne? Aikin mi suka yi? Allazina amanu wa kanu yattaqun. Da yayi imani da Allah kuma ya ji tsoron Allah, da ka haɗa wannan ka haɗa waliyantaka. Sai dai suna da hawa-hawa, kamar dai gidan soja ne ko kuma gidan ma'aikata, kowa da irin matakin da yake da shi. Ma'ana matakinka daidai aikinka kenan. Kila in kana mataki na kaza, wani na can. Kana matakin Islam, wani na can matakin iman. Kana matakin iman, wani na matakin ihsan. Haka zo lillazina ahsanu husna wa ziyada. To, auliya wallahi min dunin nasi fatamannal mauta. Kaji ya saki dawa. In dai haku masoyan Allah ne, ba wai kuna gaba da mutane, to ku yi burin mutuwa. An san haƙiƙa shi masoyan Allah, haƙiƙa mutuwa ga rai ita ma yake nema. An ce sai na Bilal ya je zai rasu, matarsa tana kuka akan cewa zai rasu. Yake ce, a haba, ki ce ya farhata gadan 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 ahilka Muhammadan wa sahaba. Yake ce ai aiki farin cikin cewa ni gobe zan haɗu da masoyana. Wane ne? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. An san da ma sai na Rasulullahi ya riga Bilal rasuwa, don Bilal har ya kai ma rayuwar Sayyidina Umar. Kusta dai doguwa, wanda wata rana da Bilal, shi Bilal saboda soyayya shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, sai ya ga ba zai iya rayuwa Madina ba, kawai sai ya bar gari ya koma wata ƙasar su, ko kuma ce koma wata ƙasa. To a wata rana sai can har gwamnatin Sayyidina Umar, sai ya yi muhalki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ka ce, ya Bilal, me muka yi maka ka guje mu? Shine ko Bilal sai ya ɗauko abun hawa, ya taso, ya zo ya yi ziyara. Sayyidina Umar na ganin shi sai ce, to Bilal, sai ka mana kiran sallah. Sai ce, a'a, ai tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa kiran sallah, kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baya nan a rayuwa irin ta duniya, shi ba zai iya kiran sallah ba a nan. Sayyidina Umar kaga mutum ne ga hadi amirul mu'minina, kuma Allah ce wa ulul amri minkum, kaga waɗanda suke majibintan ku, kaga suna daga cikin wanda suka muku izini ku bai tare da dai sai na Umar, ko san Umar ne dai a taƙaice. To ya dame shi dai, ya kai mai dai gaya haka. Sai na Bilal ya tashi ya fara kiran sallah. Aka ce kiran sallah, Bilal kowa san muryar shi, dama shi dan Afirka ne, ba Balarabe ba ne, ba wai irin muryar nan ta Larabawa. An ce dai dan Afirka, an san irin muryoyi ne irin namu, amma ba irin tamu ta fi tamu. To shine Bilal sai ya kira sallah, ya ce yayi Allahu akbar, Allahu akbar, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Aka ce ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce gaba ɗaya garin Madina ya ɓarke. To su mutane wai abin da suke tunani, sun san dai wannan kiran sallah ba sadda ake yin sai rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi yanzu an ji muryar Bilal, shin manzon Allah ya dawo ne ko me yake faruwa? Aka ce wasu na masallaci, wasu na kasuwa, wasu na gidajensu, wasu na ko'ina. Kawai gari ya fashe da kuka, mutuwa ta koma sabuwa, ko in ce rasuwa ta koma sabuwa. Aka zo aka ce kiran sallah ba bai karasa ba, gaba ɗaya gari ya ruɗe da rura da menene. To wannan Bilal ne a taƙaice, bayan ya ga abin da yake kuma sai ya saki komawa ti saboda ya ce shi gaskiya ba zai iya kiran sallah a kuma kaga da ma a tafiyar shi tafi, saboda kullum yana zazzafawa mutane wannan rashin. Saboda ko mutum ka saba gani da ɗanka ko da yaushe, na dai ga su na masu ƴaƴaye wanda kila Allah ɗauke maka wani ɗa daga cikin ɗan, to duk ran da ka ga abokin nashi, to sai ka tuna da wani cewa da abokin ɗanka wani, ko kuma ma'ana ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai da Khadija ta rasu shekaru da dama har aka koma Madina, amma kullum in ya ga ƙawayenta suka zo sai ya cire mayafin shi ya shimfiɗa, yana ta murna, yana ta jin daɗi. Har wata rana sai ya tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, take ce wai kaza da kaza, ma'ana dai kamar ɗan gira da irin haka inda matanmu ne. Shine sai take cewa wannan wace ne ga kana mata hidima? Ya ce wallahi kawar Khadija ce. Take ce to Khadija ba da ba ta rasu kaza kaza, shin wai kai har yanzu Allah bai musanya ma da kai? Ce wallahi Allah bai musanya min da Khadija ba, saboda Khadija ya ce ta so ni sadda kowa ya ƙi ni, sannan ta kashe min dukiya sadda kowa ya hana min dukiya, ta aure ni sadda kowa bai yadda ma bai bani ishi ba. An san dai kamar dai a rayuwa haka, in mu ce tsakanin mai gida da mai kuɗi da yaro, kamar inda irin mu ne, a'a, shi kamar ta ɗauke shi kamar yana mata kasuwanci ne, amma saboda soyayya da ganin menene rayuwarsa a mafi ruwaya an tana shekara 40, Shina ɗan shekara 25 ya aure ta. Kaga cewa rayuwa fa tashi ba irin ta kowa bace. Na tabbatar duk wanda annan ban kiyasce ba ko kuma kai za ka tabbata ba za a samu mutum 10 wanda auren shi na farko ya aure sa'a shi wanda aka haife su ɗaya rana, ma'ana su shekarun su ke ɗaya rana ba. Wani ma zai aure ma'ana kanwar shi ta kusan ta huɗu, wani ma ta biyar, wani ma yanzu kila matar da yake aure kila ya kai sa'an aihuwarta, amma ba ma wai ya aure sa'an shi ba, wadda a zahiri a mata duk macen ta baka shekara 15 to ta kai sa'an aihuwanka. Haka a namiji duk mutum da baka shekara 20 to ya kai sa'an aihuwanka, saboda ana haihuwa da shekara 15. Haka shi ma namiji na haihuwa shekara 18 ko sha nawa ko 20. To a taƙaice dai ya ce wallahi Allah bai musanya mai da ita ba. To in ko mutum ya rasu shekara kusan da nawa amma kana ganin shi ka tuna, to ina ga wanda kila kuna tare. Yace wallahi ba za su yi burin mutuwa ba, domin me? Inda da sun san abin da suka aikata. Wala yatamanna abadan ma qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Allah ce qul innal mauta allazi tafirruna minhum fa innahu malaqikum summa turadduna ila alimi ghaibi shahadati fa inna bikum ma kuntum ta'malun. Wadda ma dai duk wannan mutuwa ce da muke magana, wadda su Yahudawan suke ma'ana fighting in cewa su alaya, saboda an da tabbatar da mutum ba zai taɓa shiga aljanna ba sai ya rasu. Ba wata hanyar da mutum zai tafi daga nan duniya ya tsallaka gadar barzahu kuma har ya tsallaka siraɗi da wannan jikin irin namu, da wannan rayuwa irin tamu. A'a, dole sai an zage wannan rayuwar an tafi da kai a je inda ake son zuwa. To su kuma abinda ba sa buƙatar su kenan, har ya kasance Alƙur'ani yake ce walan
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة، يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Alƙur'ani yake cewa walam tajidannahum ahrasan nas ala hayati wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhu law ya'mar alf sanatin wa ma huwa bimazhazihi minan nar min al'azabi aw yu'ammara wallahu basirun bima ya'malu. Su wannan mutane da muke cewa Yahuda, Allah yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko muna ji ta hanyar bakin sa, walam tajidannahum ahrasan nas ala hayat. Ba za ka su wannan mutane ba za ka taɓa samun mutane masu son su rayu ba. To in ko ka ce gidan lahira naka ne, duk wanda a duniyar nan da musulmi da mumini da kowa wahala yake yi, amilatun nasiba, wani kuma ta sala naran, wani kuma da an tashi an gama wannan rayuwa wa fi ishatin radiya. Duk wanda a duniya kowane ne kowane ne wahala yake yi, ko dai kana wahalan neman abinci ko kuma an ɗauke maka abinci da komai, amma zuciyarka baka huta ba. Yau a ce wannan motocin an riƙe, yau a ce wannan kwastan ya riƙe, yau a ce kamfanin wannan dala ta kare, ka riƙe ka aje ta, kayi rizabuwan ta, kana jin ta tashi. Ga su dai, ko ka sai wani nau'in kaya wanda kana tunanin zai yi tsada, sai a ce yau ya karye. To kaga ko da jiki ya huta, ita zuciya ba ta ga, zuciya tana wahala. Kullum kai burinka a'a ka ji daɗi. Ana nan kuma za ku gane haka, duk wanda a duniya wahala yake. Za ka ga dai mutum duk jin daɗi ya tara, ga mulki, ga kuɗi, ga jin daɗi, ga komai, amma ga mutum yana tafiya, aka dibi dai jin daɗi a duniya irin Elizabeth, kuna ji, ina ganin ta mutu kusan shekara kila ko 3 ne ko 4 ko sama da haka. Ka galla dai duk jin daɗin dai duniya dai, sarauniyar Ingila Allah ya haɗa mata gaba ɗaya, amma saboda tsufa yau da gobe sai ta koma ma jikinta kana ganin kamar ba jikin mutum, kamar irin jikin akwai wani bishiya da muke shi gardaye a daji ko kuma ɗorawa, za ka ga jikin ya koma kamar jikin ya tashi ya canza daga jikin mutum saboda yau da gobe. Ita yau da gobe ta ba komai ba. Shine Allah ce to walam tajidannahum ahrasan nas ala hayat, ba za ka taɓa samun mutane waɗanda suke son su rayu ba a cikin mutane, a ce wai yau yadda kake son ka rayu ya kai daidai da Bayahudi. A'a, ai Bayahudi ya fi kowa ya san rayu. Shehi yake ce ko atishawa yayi sai dan wanshe ce mai ka rayu shekara 1000 sai ya ji daɗi, saboda shi kullum ya za a yi ya rayu alal hayat. Kai ba ma su ba, wa minal lazina asharaku, kai sun mahi mushrikai son rayuwa. Kaga dai karken dai halittar lalacewa ba ka mushriki. Shine sa duk mutumin da ya ce maka mushriki a duniya bai baba maka, wallahi gare mutum ya ce maka kafiri da ya ce maka mushriki.
Saboda shi kafiran Yahudawa a ce da za a mutu ko? Saboda sun ce aljanna, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ashe sun yadda za a mutu, ashe akwai aljanna a lahira, sun yadda akwai. Kaga kenan a suna da ma'ana da a ce imani akwai wani ba'ali, kamar a ce imani yana da dan wani ba'ali daban, a ce akwai imani na ɗaya, na biyu, na uku, na har zuwa na mataki na ƙarshe. To sai a ce a suna da wani ɗan ba'alin imani kenan, tunda dama mu imani akwai rukunin cewa kai imani da ranar tashin alkiyama ko? Kaga cikin rukunin imani guda shida, to akwai imani da ranar tashin alkiyama. To su ma sun yi imani da cewa haƙiƙa akwai lahira kuma akwai tashin alkiyama, kuma sun yadda za a shiga aljanna. To kaga wannan imanin da ashe imani kana ana yin wani sashe a bar wani sashe, dama kuma Allah ya gaya mu cewa afatuminuna bi ba'alil kitabi wa takfuruna bi ba'ali. Ma'ana sun yi imani ana shiga aljanna, amma tun alqur'ani ya kawo mana shi, amma ba su yi imani da za a mutu ba. Kaga imanin su bai yi ba kenan, tunda sun yi imani da rabin da wani ba'ali a addinin musulunci, amma sun bar wani sashe addinin musulunci wanda ba su yadda ba. To wa minal ladzina asharaku, shi sun mahi mushriki son rayuwa. Mushriki fa mutumin ne wanda shi ya yadda kawai rayuwa wa ma yuhlikuna illa daharu. Su abin da aka mushriki bai yadda ma ana mutuwa ba kwata kwata. A kowa da ana mutuwa, afwan, amma bai yadda ana tashi ba. Amma shi mutuwa da abin da ke kashe shi kawai tsufa ne, amma wai ba wai a'a wata rayuwa bace wadda ake yi can na daban. A'a, hakika duk wanda haga ya mutu kawai tsufa ne. Saboda wata kissa doguwa wanda suka ce dama mutum yana ginuwa ne da wasu abubuwa guda huɗu, kamar a da ɗanye, abin da yake nau'in ɗanye haka, sai kuma abin da yake nau'in busasshe, sai kuma abin da yake nau'in ruwa, sai abin da yake nau'in menene ɗin shi kuma zahi, afwan, abin da yake nau'in sanyi, sai abin da yake nau'in zahi, sai abin da yake nau'in ɗanye, sai abin da yake mutum da su ne yake rayuwa. Yake ce an ka haifi mutum, suka ce an ka, saboda su a tasu falsafa haka take nuna musu, ai mutum sanda aka haife shi to yana rayuwa ne da waɗannan abubuwa, ga ɗanye, ga busasshe. Ma'ana ɗanye kenan kamar jiki da jini da sauransu, busasshe kamar ƙashi, sai kuma menene sanyi irin carbon oxygen ɗin da mutum yake shaƙawa, sai kuma zahi, a zahi wannan kenan. Saboda haka mutum in yana fitar da abin nan numfashi da sanyi, za ka ga mutum lokacin hunturu kenan, za ka ji mutum jikin nashi numfashin shi da yake fitowa da shi iskan zahi yake da shi. Lokacin da kuma ana kwarara zahi, shi ko mutum in ya buso iska za ka ji sai, saboda mutum na da kwamfuta wata ke sarrafa, ma'ana carbon oxygen ɗin shi yana sarrafa mashi lokacin ana sanyi, to za ka rinka zaƙa, sai ya zo ya juya shi ya koma zahi, yana maka amfani a jiki. Da suka ce ai ba wani abin da ke kashe mutum bayan mutum ya kai shekara 40 ko sama da haka, za a ga mutum mawadaci, sannan shekara 40 ya gama girma kuma. To wani kuma shekara za ga yana girma, amma duk ranar da mutum ya kai kwana shekara 40 cit cit, to ƙarfin shi duk wanda ka ya rige yayi. Ko da ko za a ga da ba ya yi jiki ya zama gudan ƙato, to jikin ne kawai ƙibar biredi ne, amma kwalitin ɗin shi ai da ka wuce shekara 40 raguwa kake kullum. Aikin da kake yi a da ba za ka iya tafiyar da kake yi, duk wani yunƙurinka da kake a da yanzu ba za ka yi, amma kuma za a ga jiki na ta girma. Da suka ce lokacin sai mutum in aka zo tun da tun farko kowa na kokuwa danne wani, sanyi na kokuwa danne zahi, zahi na kokuwa danne sanyi, busasshe na kokuwa danne ni ɗanye, ɗanye na kokuwa danne busasshe. To kowannen su na yunƙuri yana increasing, sai ga suna ba da contribution, ko suna na, ma'ana yana wani duplicating na tafiya, sai ga mutum na girma, ƙashin shi na ƙari, komi jikin shi na ƙari. Za ka kawo ɗan ɗanka kaya a wannan sallar kan dan ba da irin wannan sallar ba sai mai sai ya canza ko ya ban makanin shi. To in aka kai lokacin da mutum ya kai wannan lokacin, sai su zo su yi meeting. Wannan falsafa ke faɗin wannan. Sai su zo su yi meeting su ce to mun gane dai ba za mu taɓa iya danne junanmu ba, tun shekara kaza muna yi. To yanzu to wanda ya fara gajiya a cikin su, sai kaga in sanyi ya fara gajiya, in zafi ya fara gajiya, sai kaga mutum da ciwo na ɗan jin sanyi sanyi, kaga ana zahi amma sanyi yake ji. In sanyi ya zo kila sai an hasa mishi wuta. Sanda yaro ɗan shekara kaza zai tashi da singlet ɗin shi yana yawo ko a jikin shi, da cijo ya alwala za a gani yanzu da matashi in yayi alwala da dattijo, Kila matashi kan dan minti 2 ko 3 za ga duk sanyi ya bushe a jikin shi, amma za ga tsoho ya yi alwala, kila har ya share kusan awa 1 wani nau'in jikin shi bai bushe ba, saboda jikin ya daina consumer ɗin wannan ruwan a jikin, ma'ana na'urar sun daina aiki kamar yadda suka saba. To ana nan haka ga mutum ya fara tafiya da sanda. To kandan nan sai ya kasance ƙashi ya daina ƙari. Sai ga mutum a da kila da kayo wa babanka kaya wasu shekaru, sai ga tsoho ya zo ya ce matela, dan Allah a rage mai wandon nan yayi mai tsayi, ko a rage rigan nan, ko hannunta yayi tsayi. Saboda me? A'a, yanzu kashin yana raguwa. Za ka ga in mutum ya kai wani lokaci, hatta da kashin za ka ba kashin wane ba. To dama shi wannan kashin yanzu ya gane ba zai iya danne sanyi ba, shi kuma sanyin sai ya gane ba zai iya danne zafi ba. Haka kuma har ƙarshe har mutum ya mutu. Bayan mutum ya mutu, wai shine aka saka shi wannan a cikin ƙasa. To wannan bishiyoyin da suke fitowa, mutum kamar awaki su ci, shanu su ci, dabbobi su ci. Wai su kuma in shanu suka ci, sai aka zo aka kai kasuwa aka yanka, mutane suka sake cin naman. To su ne ko mutane suke sake haihuwar mutane. Shi yasa a gurin Bayahude, a'a, ai magana tashi lahira bata mata so, ana mutuwa amma rayuwa ce, ko wanda ya mutu shine zai sake ta afuwa. A gurin menene mushriki, har abada su ba za a yi tashin duniya ba. Ko an mutu, a'a, kai da ka mutu kai ne kiyama ka ta yi, amma ran za a ci ciyawa, a ci dabbobi su ci, a sake cin nama, a sake halittar mutane. Saboda shi da suna sai Allah ya ce wa minal lazina asharaku, ko da ya hoda mushrikai ba su kai su son rayuwa ba. Kai, law yu'ammar alfa sanatin, da za su rayu shekara 1000, in ji Allah, ta yi a ba su da dama. Wani milita ce walau ishta alfa summa alfaini ba'daha fala budda min yawmi tasir ila qabri. Da za a baka rayuwa shekara 1000 so 1000, ko kuma 1000 har da wasu 2000, 3000 kenan, to babu dai makawa, haƙiƙa sai ka tafi a lahira. Kissa Sayyidina Musa alaihi salatu wassalamu, wanda kissa inda ba a irin Sahihul Bukhari ba ne kissa ta zo, to kila sai a ce ƙarya ne. Aka ce wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalamu mutuwa ta je ɗaukar sa. To aka ce kun san daga cikin halittar da Allah ya yi, cikin dai masu kaurin fushi fushi irin nasu, to ba kamar Annabi Musa. Shi yasa manzo Allah yake cewa yana da sahabbai, wasu su suna da nau'in annabawa guda biyu, wasu kuma suna da nau'in annabawa guda biyu. Sai yake cewa Sayyidina Umar yana da zuciya irin zuciyar Sayyidina Musa alaihi salatu wasalam. Duk inda ka ji an wa manzo Allah rashin kunya, zaka ji an ce Umar ya zaki ta ya ci bure ce da kai. Duk inda ka ji an yi, to sai ka gane kenan ashe Umar kullun zai zo da shirin shi ne, ko ai ko ai. To sai Sayyidina Musa dai a taƙaice ya ce ba za a tahi ba. Ita kuma mutuwa, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Aka ce sai ya kwada wa mutuwa mari har ya rasa idon shi. Wannan ya zo a hadisi kuma a Sahihul Bukhari. To shine a taƙaice dai, to sai Allah ce to aje a gaya mu Annabi Musa in yana son rayuwa. Sai aka siffata mai kamar mutum, aka ce kamar wani dan bajini. To dama su ana amfani da ba su da Yahudawa sun ƙare rayuwarsu a gurin sanuwa baji. Sai aka ce to yayi rayuwa irin rayuwar gashin dabba, wata dabba daga ciki. To sai Annabi Musa yake ce to in nin rayu fa za a ƙara? Ce to in fa kan rayu bayan sun ƙare za ce to in haka ne ai me amfanin baɗi bare ɓata lokaci gaban za kawai a tafi. To kaga mutuwa kenan ta waye? Ta annabawa da su dama Annabi Yusuf shi ma ya faɗa, kaji annaba suna gurin mutuwa: rabbil qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min tawil hadi fatir samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman. Kaga shi har ya rasu. To bambancin ba Yahude ina, aw law yu'ammar alf sanatin, da za su rayu shekara 1000, to wannan shekara 1000, wa ma huwa bi mazhazihi, haƙiƙa ba zai nisanta shi da mutuwa ba, ba zai nisanta shi kuma daga azaba ba. An yi amara ko da ko wannan shekara 1000 ɗin za su kai a annabawa ba san lissahi irin a Yahudawa ba san lissahi irin namu a nan ba. Shi za ka ji Alƙur'ani ko an kawo sai ga an ce mutum zai yi aiki dubu dubu, amma da halaka an ce miliyan ko biliyan ko tiriliyan ko ga sunan dai haka. A'a, ba su da wannan lissahi, sai dai a ce dubu dubu, iya abin da aka sani kenan, ko dubu kaza, ko ƙarshe da ce dubu dubu. To ko da za su yi rayuwa ne shekara 1000, wannan 1000 ɗin ba zai nisanta su daga azaba Allah subhanahu wataala ba. Law yu'ammar alfa sanatin. Yace kai wallahi saboda menene? Wallahu alimun bima mi bima ya'malu. Allah subhanahu wataala shi ya sani daga aikin da suke aikatawa. Yahudawa kenan. Mu je gaba, karam kallah.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Mala yake cewa qul man kana aduwwu li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa huda wa bushra lil mu'minin. A wannan mun faɗa na cewa kissa an kissar Sayyidina Umar ko wanda aka ce yana zuwa yana da wata gona inda yake wuce, wata ce dai ko wata gona ko inda yake zuwa dan shaƙatawa, yana iska suna karatun Attaura ko da yaushe, sai yana tsaya yana saurare, sai suna jin daɗi, har suke ce mishi, "Umar, muna jin daɗin ka, kana zuwa kana sauraron ka a matsayinka na musulmi, wallahi muna son ka." Sai ce, "Kun ga ko ni ko ba na son ku." Sai ka ce, "Saboda mi?" Ya ce, "To ai kun ƙi Alƙur'ani mu waye waye." Sai ka ce, "A to wai bari, shin wa ke sauke ma annabin ku Alƙur'ani?" Sai ka ce, "Ai wanda yake sauke Attaura waye waye, ai Jibril." Ya ce, "Ai zaka aduwan, ai wannan maƙiyin." Suka faɗi ce ai wannan Jibrilu maƙiyin su ne. To saboda shi Jibrilu a'a shi yake zuwa da umarni ko a yi kaza, umarni na azabtawa, duk dai wani abin da shafi wahayi, sai na Jibrilu yake kawo shi. An ce mafi yawan ayoyi duka sai dai irin Suratul An'am, ita ce ko Suratul An'am, alhamdulillah zai halaka samawati wal arla, an ce ita ma, amma ko da shi aka kawo, an ce da mala'ika 40,000, wasu 70,000 aka kawo wannan sura complete ɗinta. To amma duk dai mahi yawan saƙo zaka samu dai Jibrilu ne. To shi suka ce ai su ba son Jibrilu. Mun faɗi kisar da yasa ba son shi, saboda menene? Ya hana su kashe Buhutu Nasara. Buhutu Nasara tashi kuma ya kakkashe su a lokacin, har ya ƙarar da kusan kamar a ce kashi 70 da wani abu cikin 100 nasu, Buhutu Nasara ya ƙarar da su. To shi ne suka ce ba son Jibrilu. To sai Allah ya ce to saboda mi ba sa son Jibrilu su a gurin su? Saboda shi yake sauke Alƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga su Alƙur'ani maƙiyin su ne. Kuma inda ba banda hauka ta Bayahudi, Alƙur'anin nan fa yana gasganta abin da a hannunka ne, ma'ana yana tabbatar da naka littafin, bai zo ya karyata naka littafin ba, bal ma mafi yawan ayoyin duka tabbatar da su yayi. Kaga ku ai ya kamata ka ɗauki cewa lalle wannan littafin abin so ne ko littafin namu ne. Sai Allah ce qul man kana aduwwu li Jibrila, duk wanda ya kasance, ka gaya musu ya Rasulullahi, man kowane ne ya kasance maƙiyi ga Jibrilu, ba komai ba ne saboda Jibrilu nawa ne, dan aikin manzon Allah ne, kuma dan aikin Allah ne. Ma'ana Jibrilu yaron manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Zai aiko Jibrilu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wasu abubuwa duka zai aika Jibrilu shi kuma gurin Allah subhanahu wataala. Yace to man kana adul Jibrilu, wanda yake Jibrila, wanda ya kasance cewa ha gaya musu, wanda ya kasance maƙiyi ga Jibril, to ha gaya musu inna Allah aduwan, haka ne ko?
Innahu nazzala.
Wa innahu, saboda mi nazzalahu ala qalbika, saboda shi hudin nan a huɗu ya ko hudin ya koma lamiri na Alqur'ani. Ai shi yake sauke ma shi, me yake sauke maka? Alqur'ani ala qalbika, amma wa bi iznillah, da izinin Allah subhanahu wataala Jibril yake ɗaukowa. In ba da haka ba, a Allah subhanahu wataala tsakanin shi da manzon Allah ana iya ayi rayuwa ta manzon Allah ba wani gada tsakanin su. Amma ce wa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah, haƙiƙa shi yake sauke shi akan zuciyarka bi iznillah, kuma musaddiqan lima baina yadayhi, kuma yana gasganta abin da ya gabace shi, saboda ba a cewa abin da ya bayan Alƙur'ani, saboda shi Alƙur'ani ba wani littafi wanda zai zo yanzu a ce wai littafi ne daga Allah yanzu, babu, saboda ba wani manzo. To yana gasganta musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan, kuma Qur'ani hudan shari'a ne, wa bushra lil mu'minina, kuma bushara ce ga mu'minnai, Alqur'ani kenan. Na'am.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Kaga in baka san ko su waye ba, ga su kuma ga matakin su. Wanda bi wannan hanyar Allah bai ce kamar hakan hukuncin hajji.
Man kana
Hajji in mutum ya samu kuɗin zuwa aikin hajji ya ƙi zuwa, Allah bai ambaci abin da yake mishi ba, kawai ya ce fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Allah ce duk wanda ya samu kuɗin zuwa aikin hajji, ma'ana dama, ya ƙi zuwa, fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Allah ya wadatu da halitta gaba ɗaya. Bai ma ce ya wadatu da ka, saboda kakka ɗauka a don baka je ba ne ko ka ɓata mai komi. To sai Allah ya kawo shi da irin wannan siga kuma, man kana aduwwa lillahi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa rasulihi wa Jibrila fa inna Allaha aduwwan lil kafirin. Haƙiƙa man kowane ne, man kana aduwwa, ya kasance maƙiyi Allah. Allah baya ƙin mutum. Saboda me ake ne da aduwan? Ƙiyayya. Ƙiyayya, ina ƙin ka kana ƙina, ina target ɗinka kana target ɗina, ko ta hanyar kujerunmu na mulki, ko ta hanyar kuɗi, ko ta hanyar ƙarfi a cikin muna wasa ta ko dambe ko wani abu. Ina son, to kaga ina son in win a kanka, shi ne sa nake ƙiyayya a kanka. Kuma kana ƙiyayya da mutum wanda ka rasa yadda za ka yi da shi ne. Amma shi yasa za ka ga mutum ba zai ƙiyayya ɗansa ba, tunda shi yake ikon ɗansa. Ba zai kira ɗansa ba, tunda zai iya bashi doka ya ji, zai iya hukunta shi ta kowane siga. Ashe kana ƙiyayya da mutumin da ka rasa yadda za ka yi da shi ne. To Allah ko ya za a yi ƙiyayya da mutum, tunda shi ya yi ka, wanda inda bai son ka ai ba zai yi ka ba. Allah bai yi halitta ba kwaman kawai don ya ƙona su, sai dai menene? Fa hadainahu najdaini, a zahir da hanyoyi guda biyu, in ka bi wannan shi kenan, in kuma ka bi wannan, ma'ana sakamako dai sai a lahira. To sai Allah ya kawo wani abu, kada ka ce iya Jibrilun ne, sai dai ambace su guda uku ɗin nan, amma da ma'arifa, da na kira ba da ma'arifa ba. Da yanzu ya ce man kana aduwwa lillahi wal mala'ikati, ya kawo alihi da lamu, sai mu ɗauka to kila Jibrilu ne, sai kuma ƴan wasu ƴan yaran shi, ma'ana kamar ɗan wani ba'ali nashi, ƴan wata ƙungiya ta Jibrilu, ko wa rasuli, sai ka ɗauka in ya kawo da ma'arifa da alihi da lamu, sai ka ɗauka to kila Annabi Musa ne da Haruna, ko kuma ce Haruna, Hausa suke ce Haruna, da Haruna da sauran ƴan waɗanda suke ɗan firƙa ɗinsu. Amma sai Allah ce man kana aduwwa lillahi, duk mutumin da ya kasance yana ƙiyayya da Allah, wa mala'ikati, kowane irin mala'iki ne, ko da ko Azra'il yake ɗaukar rayuwa, ko shi ka ji baka so, wa rasulihi, da kuma kowane irin annabi, ko naka ko wanda ba naka. Shi yasa a ƙa'idar imani dole kai imani da annaban Allah duka gaba ɗaya, manzon Allah duka kai imani da su. In ka hidda wani wanda kace baka so, to kai ma fa kafiri ne. Wa mala'ikatihi wa rusulihi, da annaban shi duka. Sai Allah sake cewa wa Jibrila. Kaga kada ka ɗauka cewa to a'a, ai wa'annan aka ke ibadar Jibril. A'a, Jibril ma saboda kujerar shi a matsayin shi a gurin Allah subhanahu wataala, aka sake kawo tashi shi kaɗerin shi, aka ce wa Jibrila, fa inna Allah, shi Allah, wa Mika'ila, da kuma sayyidina Mika'ila, wa inna Allah aduwwan lil kafirin. Haƙiƙa duk wanda ya kasance yana ƙin wa'annan mutane, to shi Allah subhanahu wataala aduwwan, maƙi ne lil kafirin, ga kafirai. Bai ce aduwwan laka ba, ko aduwwan lahum ba, ko aduwwan lakum ba, a'a, aduwwan wannan mutum ya riga ya zama kafiri. Ashe imanin da wasu annabawa, ka bar wasu annabawa gehi, ba zai kuɓutar da kai daga zama kafiri ba. Kuma wannan matakin Allah subhanahu wataala ya ba Jibril da shi wuri da dama. Wani wuri zaka yi an ce tanazzalal mala'ikatin wa ruhu fiha. Bayan Allah ya ce mala'iku za su sauko duka, kamar an tambaya, to ai ba mu ji an mace ba, nan ke ya shigo cikin aya, sai Allah ya ce wa ruhu fiha, kai hadda fa shi fa Jibrilu. Kaga saboda matsayin shi, akwai wanda Allah ya cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa mawlahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Kaga a nan ma Allah ya san fa akwai salihul mu'minina, ya san akwai mala'iku, ya san akwai kowa, amma sai da Allah ya fara ambatan wa Jibril, ya sake keɓe shi daban, saboda shi Jibril yana da matsayi fiye da matsayin kowa a cikin mala'ikun Allah subhanahu wataala. Matsayin shi ya fifici matsayin kowa. Ko da Allah ya kawo mala'iku jimla haka, muɗa'un samma aminin, ko da jama'a sun shigo na mala'iku, to zaka ji Allah ya keɓe Jibril shi ɗerin shi, saboda mu iya sanin cewa ba komai Jibril ya samu wannan ba. Kamar inda a ce akwai abuta, to sai a ce aboki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa inna Allaha aduwwan lil kafirin, haƙiƙa Allah maƙiyi ne ga wanda yake kafiri. To kuma duk mutumin da har yanzu kuma ba ma Yahuda ba, Alƙur'ani Yana da siga. Sigan Alƙur'ani, in aka faɗi magana da wadda ta shekara 1000, in akwai ta 1000, da wata shekara bata kai 1000 ba, to ko da hukuncin yanzu yake amfani, to a'a, da wancan wanda ya aikata, wanda aka san, wanda aka ma'ana asbabun nuzuli akan su, to har yanzu tana aiki akan duk wanda ya taka wannan dokan. Kada mutum ya ɗauka to ai da Yahudawa ake, ai yanzu babu Yahudawa, yanzu mu duka duk musulmai ne. To ko kai musulmi ne ka kuskura ka faɗa wannan gurin, to hukuncinka daidai da su. Saboda mi? Alƙur'ani baya keɓe jinsi ya ce kaza da kaza. Malamai sun ce duka Alƙur'ani a ka ji an ambaci mutum da sunan shi da sunan mahaifin shi, an ce mutum biyu ne kawai Alƙur'ani. Na farko an ce akwai Isa, Isa ibn Maryama, an ambace shi ƙarara, Isa ɗan Maryama. Sai kuma wane ne? Maryama ibnatu Imrana ko? Sai kuma da Maryam ibnatu Imrana. Sai kuma cikin sahabban manzon Allah dukkaninsu, duk yawansu da matsayinsu, sai dai Zaidu, falamma qada Zaidu. Amma shi Alƙur'ani ba ruwan shi da kama suna, sai dai aiki yake amfani da shi. Duk da inda Alƙur'ani suna nake yake kama, to in kai amfani aka yi ma'ana mutum ya yi laifi, hukuncin shi kaza da sunan shi, to sai a ce a ai wannan aya ta tsaya akan hukuncin wani ne yayi kaza da kaza, ashe yanzu wane ko in ba shi ba, in ya aikata irin wannan laihin baya da wannan hukunci. To Allah in ya zo da hukunci gaba ɗaya, da wanda abba haushe ko wani iri ne, ko wani irin yare ne ka aikata wannan laifin, to kai kana da daidai wannan hukunci. Man kana aduwwa lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mika'ila fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Duk wanda ya kasance maƙiyi Allah, maƙiyi Allah, maƙiyi Jibril, maƙiyi mala'iku, maƙiyi annabawa mursalai, maƙiyi Mika'ila, to fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Haƙiƙa shi a gurin Allah to wannan maƙiyi ne kuma kafiri ne. Sun ce suna son Isra'ila saboda shi yake zuwa da ruwa da iska da tsiri da sauran, shi yake zuwa da duk abin da ake ci haka. To duk shi suke son shi, amma ba sa son Jibrilu, balantana ma Azra'ilu. Na'am. Lokaci yayi ko? Da yake mun ci lokaci ashe. To, a mala ya ce lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure da haɗurra Allah shi yahi muna ya gafarta mana gaba ɗaya. Alƙur'ani dai magana Allah dai, ana dai kwaikwayawa ne, wanda duk wanda yake sauraren shehi, wanda an yi ittifaki dai, to ya zo da abubuwa a Najeriya kandan zuwan shi. A yake cewa su wai kasantuwar malamansu sun tafi ne, ma'ana malamansu sun ƙare, shi yasa suke tafsir. Shi ɗaya rubuci fa yake cewa kalma wadda take da nauyi a gurin ɗalibin ilimi ko yake ce su masu kwaikwayon masu kwaikwayon masu tafsir, ba wasu suke tafsiri ba, a'a, kwafe kwafi ne suke, wai masu kwaikwayon masu kwaikwayo. To kadi inda shehu zai ce suna kwaikwayon masu kwaikwayon masu kwaikwayo, ashe ba wani malami a Najeriya nan ko saboda mu yi magana a ƙasar da ka sani wanda yake cewa ya san Alƙur'ani kuma zai iya faɗin duk, saboda magana Allah ce ita, kuma magana Allah to sai dai abin da ya ɗan ban ma ka sani, ko kuma abin da kai malaminka ya sani, kuma shi malaminka kullum iya abin da ya sani ne. Ma inda kun yanfadin wa ma inda Allahi baqi, ko kuma wa ma utitu min ilmi illa qalila. Abada malaminka yana koya ma da duka ɗakin nan mu taru muna karatu ga malami, to mu wa abin da yake koya mana ya koya mana abin da ya koya mu, ba fa iya ilimin shi kenan ba, iya dai abin da muka sani. Shi ma a gurin malamin shi abin da ya ɗauko kila sun kai su 100 a malaman shi, ɗalibai a malamin shi. Kaga shi ma ya ɗauki wani abu inda ka ganewa, za ka ga ɗalibai sun kai su 100 a makarantar ku, amma za ka ga kowane su yana da wani littafi wanda wani baya yin irin shi, amma ko duk malami ya kasance yana ba kowansu karatu. Ashe kaga ilimi haƙiƙa shina da yawa. Don haka muna faɗin iya abin da Allah ya hore mana ne. Don haka muna dai ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wataala, ya ƙara yafe mana kurakuranmu, kuma ya sa wannan azumin mu yi shi cikin aminci da salama, kuma ya karɓi ibadanmu gaba ɗaya. Kuma alfarmar wannan azumin da watan Ramadan, duk wani kunci da ɗan adam yake da shi musulmai, ka duk wanda yake da azumi musulmi haka, Allah duk wata damuwa da yake Allah ka ɗauke mishi. Kuma babban abin da muke ƙara faɗi dai, duk wanda duk mu nan mu ƴan arewa ne, kowa ya san akwai wasu local government, wasu yanki inda irin wannan zaman a zauna cikin salama, ka zauna Kila haka zo ƙarƙashin bishiya kai kwancin ka, baka tunanin komai, ka je ka zaman ka, ka hito waje kai zaman ka, ka hito hanya kana ta baka. To kaga akwai wasu rere inda ma wannan ta ma kau. Kaga dole ko mu yi addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa. Ya san yadda yake ya kawo. Muna tawassuli Allah ba don halin mu ba, Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasa, kuma ka kawo mana sauƙin rayuwa don matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambaya? To.
Menene hukuncin mutanen da idan aka ce a yi wa Annabi salati?
Eh, to zai wakili suna sauri ne wajen uzuransu. Ai ba shine za ka wa mutum hukunci ba. Da dai mutum an ce a yi salati ne ce ba za a yi ba, ko kuma ka kalli fuska sanda aka ce a yi salati sai ka ga ya gintse fuska, to shine kaga za ka ce mai a'a, baya son Annabi misali. To amma duk kila wani yan ka sallame sallah kan dan ya zo masallacin da a tadda sallah, dama yayi alƙawari da wani da Allah ta dan jira in yi sallah in zo. Kila wani mota tana jiran shi, ko wani misali za ga ma'ana dai uzurra, wani kila fitsari, wani ga suna, wani kuma zahi ne baya so. To lokacin da shi aka sallame sallah, dama sallah ita ce farilla. To sanda aka ce ai salati, already ya da uzuri. Abinda za ka ga muna dan wannan abubuwan, shi kullun ka wa mutane adalci, ba za ka yanke hukunci ka ce wani dun bai yi abu kaza ba, a'a, ba abu kaza ba ne. Akwai hadisin Abi Sarwata, wani dogon hadisi ya kawo cikin Riyadu Salihin, cikin babin Badir bi amali fitna, yake cewa yayi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, sallar la'asar ina jin kamar yake cewa wa an Abi Sarwata ko ya ce Uqbah bin Haris ya ce sallaitu wara'a Nabi sallallahu alaihi wasallam fil Madinati al-asra, fa sallama summa qama fa taqatta riqaban nasi, ko fa taqatta riqaban nasi, fa fazza'a an-nas min sur'atihi, fara'a annahu qad ajibu min sur'atihi, thumma qala zakartu shay'an min tibrna fa karihtu an yahbasani fa amartu bi qismatihi. Wannan yana ji haka hadisi ya kashi a Buhari. Yace shi Abi Sarwata ya ce yayi sallah bayan manzo Allah ta rana, sallar asr, sai ga manzo ana sallame sallah, sai manzo Allah ta yana tsallaka kan dai abin da ma ba a buƙata kenan. Haka an sallame sallah ta ka tsallaka nan, ka tsallaka ka, sai ga suka sahabbai suka ga manzo Allah ta yana ta tsallaka sahu, yana ta sauri da sauri, ba a tsaya komai ba. Sai ya je hankalin sahabbai, fa fazza'an nasu min usrati fara'a qad ajibu min sur'atihi. Mutane hankalin su ya tashi saboda irin saurin da manzo Allah ya kai, suke ta mamaki wani irin sauri ne manzo Allah ya kai ya fita masallaci haka. Sai bayan ya je sai ya dawo ya ce zakartu shay'an min tibri indana fakarihtu an yahbasani fa amartu bi qismatihi. Na tuna wani tama na zinari wanda kuma dama na so in ce a raba shi tun kan na ayi sallah, to shi ne sai ni ba da kuma a je a raba. To haka shine fakaritu an yahbasani, sai ni yi bakin ciki a ce na akan shi na tsaye da mutane. Wasu ka ce a akan shi, amma a zan larabcin a kada a tambaye shi hukunci a lahira, kuma shi wannan ya wuce wannan. A sai ni yi ma'ana ni ji kyama ya kasance na takura wa mutane. To ban san ka fahimtar ka ba. In har zai sallami sallah shi din, shi da ya ce in mutum ya sallami sallah ta hati bai kai mai ba, bai riƙi Allah ko Allah ya jeho mai abite. Allah ya ce to ran da baka da buƙata da ni, to ni duk mutumin da yake sallah kawai sallan sallah ta hati bai roƙi Allah komai ba, to za a dunkula sallah shi ma a kaɗo mai ita. Allah ce tunda baka da buƙatar komai ga ni ma ban da buƙata a gurinka. To amma in muka fahimta wannan da ya kaga uzuri ne, ban san ko an fahimce ni ba. To haka shi ma zai iya wani kaga shi ma uzuri ne. Ai za ga akwai wani masu da mata magani da an sallame sallah zai tashi ya rinka sai da maganin shi. A'a, shi ma ba za ka ce bai son Annabi ba, ba za ka ce saboda me ya kawo shi garin nan sai da magani. In ya bari aka gama addu'a mutane za su watse, amma ba za ka ce in ya ce shi bai yarda da wannan ba. Ban san ko an fahimta, Allah sa ka fahimta. Eh, akwai wani?
Yanzu malam matafiya kuma sai Allah ya samu aure a ina ta wanke sana'a. Sannan ina samun wani abu idan ina nan ina tura abinci na ƴaƴana. Sai na koma kuma gida za mu ɗan shiga wani gari, sai na ɗan jira ni wani dogon lokaci sai na koma gida. Menene hukunci?
To a wannan kamar labari ne aka rabu kallon. Ai dai wanda annan ba wanda aka haifa a nan. Wani ma za ka ga kila taimako shi aka ya zo, babban mota aka ɗoro shi, ya zo ya ɗan samu a rinka kaiwa. Za ka kila in za ka auna mutanen garin nan, inda 'yan arewa ne kashi 10, kashi 8 mafi yawa wani talauci yake kawo shi. Ko ba haka ba? Mafi yawa don har yanzu akwai suna zaune garin amma ba suna son zama ba. Shekarun baya da duk muka koma, ban taɓa komawa da niyyar in dawo ba wallahi, ban taɓa komawa da niyyar in dawo ba. To ashe kaga ai dama abin da ake dama in ta gagarin sai mutum ya je ya rinka tuwa haka, wani ba wani laifi in da haka ɗauki nauyi, dama mutum yana yin ya ci da waɗanda suke ƙasan shi ko waɗanda suke nauyi akan shi. Ba san ko an fahimce ni ba.
Ba wani laifi in dai zama ne, tunda dai neman abinci ne. Ban san ko an fahimce ni ba.
Akwai adadin shekaru?
Eh mana, na dole kam, da yaro ya balaga azumi ya zama mai dole, amma ana son a koya mai tun yana yaro. Eh, yau ya ɗauka, ka ce mai yayi rabi. Ina da mutumin ka suka rabi, sai ka ya ce ta aka ka yi rabi. Wajen ƙarfe 2 sai ce to ka ci abinci, kaga yanzu ka yi rabi, ce na rabin azumi, ce to kaga gobe sai ka dora. To ana koya ma yaro a hankali, duk in ba a koya ma yaro azumi zai girma ya zama ballagazi, ya girma in ka ce azumi sai ya kama maka kuka ko ya koma gefe saboda bai saba ba. Sai za gani ƴaƴan masu kuɗi ba su saba da wahala ba, a'a, an ba su gatanci ne, an ƙi koya musu ita. To mafi yawa da shi ya sani, dole ya makaranta nan boarding, za a ga an je an kai wani yaro makaranta, ɗaya rana kawai jikin shi fashi da kuraje, yana kuka, rashin lafiya, bai saba da cizon sauro ba, bai saba da zahi ba. Ana son yaro ka koya mai sallah. Manzo Allah ce koya mai yaro sallah tun shekara 7 ko in yana yi, in ya kai shekara 10 bai yi, ka da kaga har shekara 10 ta zama dole, amma shekara 10 in ya kai ka wadan duddugan shi saboda ya saba da ita. Amma dai balaga ita ce dole sai mutum ya abu, amma kan dan sannan mutum ya koya. Ban san ko an fahimce ne, lokaci ya rige yayi.
Kamar yaron shago haka, sai masu neman taimako kamar haka ko kuma almajirai, yana ɗiba yana ba da sadaka haka.
A kuluwa ne a Mariyan, ba wani laifi. Matarka tana so suka almaja ta ɗiba ta bayar, tana daka, tana tuwo, ta ɗiba ta ba, wannan ba wani laifi, kai ma ta taimaka. Yanzu misali akwai wani malami nan ga nan wanda yake yawo a masallaci da roba yana ansa kuɗi. To da ka san matsayinka a gurin shi, to duk garin ya yi maka kowa. Kakka ce min wai limamin masallaci, malami, ladani, waye wanda yake karɓar sadakan nan, wallahi ya yi ma kowa duk garin nan. Ka san hujja? Kai ɗin kanka ba za ka iya ba Allah abu direct ba. Duk ga mun su alhazai ga sunan, ba mai ɗauka kuɗin shi kai lahira, sai dai ni ka ba wani ya yi maka da ya kai maka. An ce hi sabilillahi, ka ɗauko ka bayar. To kaga shi ya yi maka da ya kai maka lahira, wanda in ba shi to ina za ka yi da ita? To a'a, wata rana da bai zagayawa ba za ka ɗauka ce kai ana barin masallacin nan, bari don Allah ga wannan malam kai kake aje kuɗi a jaga 200, da wahala ka bayar. Amma wannan yawon da yake da roba yana tuna maka ne menene, kaga taimakon ka ne. Kuma kullum a lahira ma zai shaida ka, kullum wani sai ya ba da, iya wannan ya taimake ka a lahira. Allah ina shaida wani kullum sai ya ba da abu, kaga iya wannan. To ko da an lokacin da baka bayar ba, kuma Allah zai ba, saboda anniyatul mu'mini ablagu min amalihi. Don haka sadaka, karɓar sadaka, wani malami in ya ba da kuɗi, ya ba da zakka ko ya baka sadaka, sai ya dawo ya bi kai na godiya yana kuka. Sai ka ce saboda me? Ce to ai dole in maka godiya, kai da kai min dakon dukiya ta kai min lahira inda ba ta gara ba ta gunda, wadda in kama ya zan yi da ita. Shi yasa a gane mai an san maka zakka ya fi ka. Domin yau duk Najeriya nan, duk ganin ko ce yanzu Alhaji ya hidda zakka ko Alhaji suka hidda zakka, muka ce ba ma so. To ai mun haɗa shi da aiki, dole sai ya san inda zai kai, saboda in baka same ci ba, rukunin addinin ka ya ragu. Ashe mai karɓan ma shine mai taimako, ba mai ba da ba. Sa yadda la menene yadul ulya khairu. To sadaqallahu azim. Yayi addu'a mu tashi.
فاتحة صلاة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Allah saka da alheri.